Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano ta ce ta ɗauki matakan tsaro gabanin hukuncin shari'ar gwamna a jihar. 'Yan bindiga sun hallaka aƙalla mutane 70 a Burkina Faso. Gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya ta NLC da TUC sun tsunduma yajin aiki a yau Talata. An kafa kwamitin asibitocin wucin gadi kan iyakar Gaza.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labarun barka da hantsi na Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano ta ce ta ɗauki dukkanin matakan tsaron da suka zama dole a muhimman wurare don tabbatar da tsaron rayuka da dukiyar al'umma, gabanin hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara za ta yanke a kan zaɓen gwamna a jihar ta Kano. Tun a ranar 6 ga watan Nuwamba ne kotun ɗaukaka ƙara ta kammala sauraron bahasi daga dukkanin ɓangarorin da ke cikin shari'ar ta gwamnan Kano, Abba Kabir Yusuf, ya ɗaukaka a Abuja bayan kotun sauraron ƙorafin zaɓen gwamnan Kano tun da farko ta soke nasarar da ya samu. Abba Kabir Yusuf dai yana ƙalubalantar hukuncin ƙaramar kotu ne wadda ya baiwa Nasiru Yusuf Gawuna nasara. Sanarwar da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya wallafa a shafinsa na sada zumunta a ranar Litinin na cewa jami'ansu da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro da ke aiki a Kano sun tura isassun ma'aikata da kayan aiki zuwa wasu muhimman wuraren da suka tantance a jihar. Rundunar ta kuma yi kira ga al'ummar jihar Kano da su guji shigar da kansu cikin duk wani abu da zai karya doka. Ana kallon wannan shari'ar ta Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP da jam'iyyar PDP wadda Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin ɗan takararta a ɗaya daga cikin shari'o'i mafi muhimmanci da jan hankali bayan zaɓuɓɓukan shekara ta 2023, bisa la'akari da muhimmancin jihar Kano a siyasance wadda ta faɗa hannun jam'iyyar adawa ta NNPP bayan ta kuɓuce daga jam'iyya mai mulki. Mahukunta a Burkina Faso sun ce aƙalla mutane 70 ne suka rasa rayukansu a harin da 'yan bindiga suka kai a wani ƙauye mai suna Zengo da ke yankin arewa ta tsakiya da ke ƙasar, wadda ta jima tana fama da hare-haren masu iƙirarin jihadi. A sanarwar da ya fitar a maraicen jiya Litinin, mai shigar da ƙara na gwamnatin Burkina Faso Samuel Ganau ya ce 'yan bindigar sun kai wannan hari ne a ranar 5 ga wata, inda suka kashe ƙauyawa 70 tare da kuma cinnawa ƙaddarori wuta. Sanarwar ta ci gaba da cewa sai a ranar 11 ga watan Nuwamba ne masu binciken suka samu nasara inda suka isa inda lamarin ya faru, kuma ƙididdiga ta tabbatar da mutuwar aƙalla mutane 70 a ƙauyen mai suna Zengu. Duk da yake sanarwar ta ce akwai yiwuwar adadin waɗanda suka mutu ya zarta haka, lura da cewa akwai waɗanda suka samu munanan raunuka. Bayanai dai na nuna da cewa mafi yawan waɗanda suka rasa rayukansu yara ne ƙanana da kuma tsofaffi. Sannan kuma har yanzu ba a tantance waɗanda suka aikata wannan mummunan kisa ba. A ranar Lahadin da ta gabata ne dai Ƙungiyar Tarayyar Turai ta fitar da sanarwa inda a cikinta ta buƙaci mahukuntan ƙasar ta Burkina Faso da su fito su yi wa duniya ƙarin bayani a game da rahotannin da ke cewa an kashe mutane kusan 100 a ƙauyen na Zango. To sai dai mahukuntan ba su mayar da martani ba sai a maraicen jiya Litinin.
Gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya na NLC da TUC sun ce babu gudu babu ja da baya a yajin aikin da suka fara a yau Talata 14 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. Wata sanarwar da NLC da takwararta ta TUC suka fitar ta ce ta baiwa dukkanin rassanta da kuma mambobin da ke faɗin jihohi umarnin shiga yajin aikin. Ƙungiyar ta ce za ta ci gaba da yajin aiki har sai gwamnatoci na dukkanin matakai sun yi abin da ya kamata. Yayin da Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ke gargaɗi game da halin da asibitoci ke ciki a yankin Zirin Gaza saboda hare-haren Isra'ila da rashin makamashi, ƙasar Turkiyya ta sanar da fara aikin asibitocin wucin gadi kan iyakar Zirin Gaza. Shugaban Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya yi gargaɗi kan haɗarin da asibitocin yankin Gaza ke ciki, yana mai cewa marasa lafiya, ciki har da jarirai da 'yan bakwanni, na ta mutuwa. Mataimakin ministan lafiya na gwamnatin Hamas, Yusuf Abu Rish, ya ce adadin waɗanda suka mutu a asibitin Al-Shifa ya ƙaru zuwa majinyata 27 da kuma jarirai 'yan bakwanni guda bakwai a ƙarshen mako saboda rashin man fetur da kuma lugudan wuta da sojojin Isra'ila ke yi. A halin da ake ciki dai, rundunar sojin Isra'ila ta isa ƙofar babban birnin asibitin na Gaza a jiya Litinin, inda ta yi wa Al-Shifa ƙawanya, tana zargin mayaƙan Hamas da samun mafaka a cikin asibitin. A halin da ake ciki dai, jirgin ruwan Turkiyya ɗauke da kayan aiki na asibitoci na tafi-da-gidanka ya isa tashar jiragen ruwa ta Al-Arish na ƙasar Masar kusa da iyakar Rafah da Zirin Gaza da yaƙin ya ɗaiɗaita. Wani jami'in kiwon lafiya na Turkiyya ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa jirgin na ɗauke da kayayyaki irin su janareta da motocin ɗaukar marasa lafiya, wanda zai samar da asibitocin tafi-da-gidanka na wucin gadi har guda takwas. To duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin labarun, a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da taimakawar ilahirin ma'aikatan Fara'a TV, ne Nura Muhammad ke cewa sai an jima.